Fa a yanzu haka dai shirye-shirye ya kankama na gudanar da wata gagarumar zanga-zanga kashi na biyu a Najeriya. Masu shirya wannan zanga-zangar, wadda suka ce za su yi ta a watan Oktoba, sun bayyana cewa maganar zanga-zangar da za su yi a watan Oktoba mai kamawa babu gudu kuma babu ja da baya. A ta bakin ɗaya daga cikin manyan masu shirya wannan gagarumar zanga-zangar yunwa a Najeriya, wato ɗan jarida kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar AAC a zaɓen shekarar 2023, wato Omoyele Sowore, ya bayyana cewa maganar zanga-zangar watan Oktoba na nan daram dam, babu gudu babu ja da baya, kuma babu wanda ya isa ya dakatar da su daga gudanar da wannan gagarumar zanga-zangar. Matukar ana so kar su fito wannan zanga-zangar, to ya zamar wa gwamnatin Tinubu dole ta biya wa 'yan Najeriya bukatunsu kamar yadda suka buƙata. Inda ya ƙara da cewa idan dai ba ku manta ba, mu dai mun buƙaci Bola Ahmed Tinubu da ya dawo da tallafin mai fetur, sannan a cire manyan haraji da aka ƙaƙaba wa 'yan Najeriya babu gaira babu dalili. Sannan ya ƙara da cewa mun buƙaci a samar da tsaro a Najeriya, musamman ma a yankunan arewa maso yamma da kuma arewa maso gabashin Najeriya. A cewar Sowore, wanda yake shirya wata gagarumar zanga-zanga kashi na biyu domin yin nuna adawa ga tsadar rayuwa da kuma yunwa da rashin tsaro da suka yi katutu a Najeriya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan zanga-zangar da ake shirin gudanarwa. Shin kuna goyon bayanta ko kuma ba kwa goyon bayanta, ganin yadda aka yi asarar dukiya a waccan zanga-zangar da aka yi a karo na farko? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Idan kuna goyon bayan a gudanar da zanga-zanga kashi na biyu, ku danna lamba 1. Idan kuma ba kwa goyon baya, ku rubuta mana lamba 2 a comment section. Allah isa mu dace, amin summa amin.